Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya akan irin abubuwan da ke faruwa. Wanda babu shakka a Najeriya za ku ji cewa a jihar wato Zamfara, wato gwamnan jihar wato Dauda Lawal ya dakatar da dukkan wasu tarurruka a wannan lokaci, duba da yadda wato jihar ke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. Sai dai kuwa wato jam'iyyun adawa da kuma wato mabiya adawa suna ta kushe wato wannan gwamnati akan wannan hukunci da ta zartar. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji dalilin da ya sa wato gwamnatin ta wato Dauda Lawal wato ta jihar Zamfara ta ayyanar da wannan doka. A ƙasar Amurka kuwa kawo har yanzu wato tana ci gaba da fafutuka ganin wato ta daidaita wato ƙasar wato Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha akan rikicin da suke ci gaba da yi, wanda yanzu haka ake ci gaba da wato sulhu tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu na Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha, duba da yadda wato wannan rikici ya ɗaiɗaita wato garuruwan guda biyu kuma ya jikkata al'umma da kuma rasa rayukan al'umma da dama. Wanda daidai a ƙasar Amurkan kawo har yanzu Trump na ci gaba da wato aiwatar da aikinsa na wato kore dukkan wani baƙin haure da ke ƙasar Amurkan, wanda kasancewa shugaba Trump ya yi wa 'yan ƙasar tasa alkawari na ganin wato dukkan wanda ya kasance baƙi wanda ya kasance ba ɗan ƙasar ba, babu shakka sai ya kore shi, wanda Trump a yanzu haka aikin da ke ci gaba da aiwatarwa a ƙasar ta Amurka kuwa kenan. A jamhuriyar Nijar ma za ku ji irin abubuwan da ke faruwa tun daga batu akan ƙarin taron da wato ƙungiyoyin suka yi da kuma wato gwamnatin CNSP ta Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda babu shakka kasancewa tun bayan lokacin da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, ake ci gaba da cece-kuce, inda kasancewa duk wato sanadiyar wato wannan saɓani da ake ci gaba da samu tsakanin Najeriya da kuma wato jamhuriyar Nijar, irin duk irin wannan abubuwan da ya faru ne na juyin mulki, wanda ya takwa Nijar ɗin, musamman 'yan ƙasar na farin ciki da wannan juyin mulki, musamman irin ɗimbin ci gaba da wato shugaban ƙasar nasu na yanzu wato Janar Abdulrahman Tchiani ke kawo masu a ƙasar ta Nijar. Sai dai ko 'yan Nijar ɗin na ganin wato 'yan ƙasar Najeriya na yi masu katsalandan a cikin wato harkokin wato siyasar su da kuma ci gaban da shugaban nasu ke kawo masu, amma wasu suna ganin wato shugaban baya aikata masu, musamman wanda suka kasance ba 'yan ƙasar ba, suna so su wato hure wa 'yan ƙasar kunne. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta da mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda idan muka faro akan irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, dalilin da ya kawo wato irin wannan wato tsaiko da kuma wato umarni da wato gwamnan jihar wato jihar Zamfara wanda ya jawo cece-kuce, sai illa wato mai sauraro, idan ka duba irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya na taɓarɓarewar tsaro da kuma wato irin hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa, musamman irin wayannan jihohi irin su Zamfaran da Kaduna da kuma wato Katsina, wanda babu shakka wasu masana na ganin cewa babu shakka abin da gwamna ya ba wai wato yayi ne don ya takura al'umma ba, yayi ne don ganin wato ya inganta kyakkyawan tsaronsa, don ganin wato ya san ta inda zai wato farmaki wato 'yan bindiga, wanda ka san cewa Dauda Lawal a yanzu haka na iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin wato jihar tasa wadda take fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro na hare-haren 'yan bindiga a kodayaushe wanda suke kaiwa.
Masu sauraro dai, sai ka ci gaba da biyo mu domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a cikin labaran namu, musamman akan batu a Najeriya, wanda ga batu kuma kan tsadar rayuwa, wanda tun bayan lokacin da janye tallafin man fetur wanda shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi, duk da shugaban na ganin cewa wannan hanya da ya ɗauko babu shakka hanya ce wadda zai ci gaban wato ƙasar da gabaki ɗaya. Sai dai wasu kuwa na ganin cewa babu shakka wannan hanya da shugaban Najeriya ya bi hanya ce wadda za ta takurawa talakawan ƙasar. Masu sauraro dai, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Sai dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.